Shirin nan da ajiya muka so makaranta littafin Bakin Alƙalami wanda Hafsat Ahmad Ladan ta wallafa. To idan ne masu haro za su tuna, a farkon littafin mun so jin tarihin Najib da har muka ji lokacin da mahaifiyarsa take naƙudar haihuwarta ta biyu a asibiti, da har muka ji hankalin mahaifinsa ya tashi matuƙa da ganin halin da take ciki. Muka ce babban likitan shi ya ringa tausarsa, domin idan har ya ce wai a yanzu zai shirya fita da ita waje, to za a yi biyu ba ɗaya, wato babu uwar babu ɗan, domin a yanzu taimakon gaggawa take buƙatar, rayuwarta tana cikin garari. Don haka ya kama hannunsa suka shiga ɗakin da take. Ganin halin take ciki, saurin sanya hannu aka shigar da ita, yana zubar da hawayen tausaya mata. Ya dawo ɗakin da aka ware masa na musamman, ya rungume Najib a jikinsa yana faman zabga addu'a. Sama da awa guda sannan aka fito da ita. Dokto na ɗauke da jinjirin da aka ciro a hannunsa, yana naɗe cikin wani ƙaton shawl, ya shiga har ɗakin da suke. Alhajin ya saurin zabura yana zara ido ya ce, "Ya dai, dokto?" Bai ce masa komai ba illa miƙa masa bebin da ya yi. A hankali ya sa hannu ya amsa, jikinsa a sanye. Najib ya taso da murna yana cewa, "An kawo bebin daddy, to an kawo bebin daddy, to ina mommy na?" Alhaji ya mayar da kallonsa ga dakto ya ce, "Dakto, ina matata? Wani hali take ciki?" A hankali ya ja shi har kan kujera ya zaunar, ya cire glass ɗin idonsa yana dubansa cikin da tausayawa ya ce, "An yi nasarar yi mata tiyata, an kuma ciro baby girl, ya mace, ga ta nan lafiya kalau, sai dai Allah ya hukuncin sai ya karɓi ran matarka ta rasu." To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A gigice Alhaji ya miƙe tsaye ya mamanta da abin da ke hannunsa. Dakto ya saurin riƙe ta ya kwantar bisa kujera. Cikin wata irin gigicewa da ɗimaucewa ya cafki wayan likitan ya shaƙe ya makure shi a bango yana cewa, "Me kake cewa, likita? Eh, kun kashe matata? Wallahi ba ku isa ba, sai kun dawo min da ita. Wallahi ba ku isa ba, mugaye azzalumai." Daga jin irin yadda yake furucin kasan ba a hankalinsa yake ba. Dakto ɗin ya ji riko, idanu sun yi jajir, duk yadda ya kai ya ƙwace ya kasa, kuma ya kasa yin magana. Sai ga wata likita ta shigo ɗakin, ita ma tana ganin abin da yake faruwa ta juya a guje. Sai ga likitocin duka sun shigo. Da ƙyar suka ɓamɓare hannunsa daga wuyansa yana ta wasu irin maganganu. Can kuma sai suka ga yayi lu ya kifi a wata, wato a ƙasa warwas, babu numfashi. Da saurin gaske suka ɗauke shi aka yi wani ɗakin da shi. Ita kuwa macen likita sai ta ƙarasa gurin da Najib ke durƙushe yana kuka, ta janyo shi jikinta tana ba shi haƙuri. Abin da kawai yake furtawa, "Mommy, wayo mommy na, dan Allah kada ki mutu, ku taimake ni, Abba kai ma kada ka mutu." Ta sake rungumo shi cike da tausayi, idan ta falkwalla yayin da ta waiga ga bebin da ke yashe kan kujera. Tausayin su ya cika mata zuciya, lalle kam yaran nan na cikin maraici. Ta dinga shafa kansa tana cewa, "Yi haƙuri my boy, ka daina kuka, addu'a za ka yi musu Allah ya ba su lafiya. Mominka bata mutu ba kaji, ka kwantar da hankalinka." Da ƙyar ta shawo kansa ya yi shiru. Da ƙyar aka shawo kan Alhaji Mu'azzam ya farfado, sai dai har zuwa lokacin surutai yake yi. A lokacin tunan an buga wa 'yan uwa waya sun zo asibitin. Hajiya Inna ita ce kakarsu, ita da Rabi'atu ƙanwarsa da sauran 'yan uwa, su duka kuka suke yi. Alhaji Mu'azzam tamkar ba namiji ba, kuka yake sosai domin mutuwar ta shige shi matuƙa. Cikin lokaci ɗaya ya zabge ya fita daga hayyacinsa. Sai da aka samu wasu daga cikin abokansa suka ringa tausarsa da kalamai na kwantar da hankali da yadda da hukuncin Ubangiji, sannan aka samu ya daidaita. Haka aka haɗo su da gawar Halisa suka dawo gida. Hakika mutuwarta ta gigita mutane da yawa, kowa faɗar halayenta na kirki yake domin zaune take da kowa lafiya, mace ce mai sanyin rai da haƙuri, san bata da fushi. Sai dai murnar da ake mata ta dace da ranar Juma'a kuma shahada ta yi. A haka aka haɗa ta aka miƙa ta makwancinta na gaskiya. Hakika Alhaji Mu'azzam da Najib sun shiga matuƙar gigita, musamman lokacin da aka ɗauke ta za a fita da ita makabarta, suka riƙe makarar Suna kuka wai ba za a fita da ita ba, sai jama'a da yawa suka hau kuka, sun tausaya musu matuƙa. Tun da aka je aka dawo sai ya zamanto ido ne kawai na Alhaji Mu'azzam, ko gaisuwa kai masa sai dai bi ka da kallo kawai, ba mm ba mm. Yana dai riƙe da casbi kawai. Shi kaɗai ya sai irin zafi da raɗaɗin da yake ji a game da rashin matarsa. Shi ya san wace ce ita. Tsawon zaman da suka yi bata taɓa musguna masa tana sani ba. Duk abin da ta san za ya faranta masa shi take. Shi kan duk abin da ta yi masa a rashin sani ma ya yafe mata. Allah ya kyauta makwancinta. Sai dai a gefe ɗaya kuma yana tausayawa yaron sa Najib sosai, balle Najib ɗin da ya kasance sai da ya kwana 2 a asibiti babu lafiya. Bebi kuwa tana gurin Hajiya Inna da yake gidan ta zo ta tare, haka Rabi'atu da sauran 'yan uwa. Haka yayarta da ta tashi a gunta kullum tana gidan. Sai dai ta ci kuka har ta ƙoshi. Haka 'yan uwansu na can Sudan duk su ma sun zo cike da alhini. Ranar da suka sati guda a makwanci aka raɗa wa yarinya suna Nafisatu, sunan Hajiya Inna. Babu abin da aka yi sai yanka ragon suna. A ranar ma an yi kuka sosai, sannan aka yi addu'a aka watse, yan uwa duk suka koma gidajensu. Rabi'atu ma kanwar Alhaji Mu'azzam ta koma nata gidan mijin da yake a nan Jambulo take aure, har ma da 'ya'yanta ta zo guda biyu. Halifa shine babba, kusan sa'an Najib ne, duk da dai Najib ɗin ya girme shi. Sai mace da ta haifa kwanan nan, ko 40 ba ta yi ba, domin sun sha yin musu akan haihuwar ita da marigayiya Halisa. Ita ta ce sai ta riga ta haihuwa, ita ma ta ce sai ta riga ta. To ko da ta haihu da ta je barka, dariya Rabi'atu ta dingare mata. Ita kam murmushi ta yi ta ce, "Babu komai, ai ni ma ɗin zan haihu. Fata na dai ki taya ni da addu'a na haihu lafiya, domin wannan cikin yana wahalar da ni ba kamar na Najib ba." To ashe ita ma ba za ta ga abin da ta haifa ba. Hajiya Inna kuwa a gidan ta ci gaba da zama saboda Najib da Nafisa ana ta bata abincinsu, wato ana ta bata abincinsu na jarirai da likitoci suka rubuta za a ringa bata. Cikin sa'a ta kuma karɓa tana sha, nan da nan ta yi bulbul da ita, dama katuwar gaske ce kuma jajir da ita tamkar uwata. Tsawon shekara guda da mutuwar Halisa zuwa lokacin da Alhaji Mu'azzam ya daure ya fara walwala da nishadi. Sai dai har lokacin idan ya tuna Halisa yakan zubar da hawaye, domin matuƙa yana son ta. Batun kulawa da tattalin 'ya'yansa kuwa a yi sai abin da ya gaba, balle Najib da yake masa wani mugun so, yana shagwaba shi da gatanta shi sosai. Don ma dai Hajiya Inna wani lokacin ita ke masa magana ya rage sakarwa yaron gudun lalacewar tarbiyya, amma duk da haka bai daina nuna masa so ba. Cikin lokacin Hajiya Inna ta matsa masa da ya aure, zama hakan ba zai amfane shi da komai ba kuma haɗari ne babba. To shi ma ɗin ya san haka sosai dai, tun da rashin Halisa kowace mace ta fita ransa, baya son kowace mace, ganinsa ba zai taɓa samun kamar ta ba. Sai da aka ci wajen wata 9 tana yi masa zancen, sannan ya ba wa zancen muhimmanci, domin shi kansa zuwa lokacin ya san yana da buƙatar aje mace a gidansa. Sannan ga cutar da Hajiya Inna ke fama da ita, har da yi masa kuka wai ba ta so ta mutu bata gan shi ya yi aure ba, kuma ga shi renon Nafisa ba ta iyawa, a yanzu 'yan aiki ne ke kula da ita, domin Najib ya yi hankalin da zai yi wa kansa komai, kuma a kullum ya tuno mominsa yana kuka sosai. Sauƙin dai da yake shalele ne a gidan dadinsa, wato a gurin dadinsa, shi yasa damuwar tasa kaɗan ce. To nan dai Alhaji Mu'azzam ya samo wata matar, kanwar wani abokinsa ce da suka yi karatu tare, to amma shi tuni ma ya mutu. A hanya suka haɗu da ita, da yake ya santa suka gaisa, yake ba ta labarin ma matarsa ta mutu. Ta tausaya masa, a nan take sanar da shi ai ita ma nata mijin mutuwa yi shekara wajen 3 kenan. To bayan sun rabu ne dai Alhaji Mu'azzam ya ji ya aminta da Aminatu, ya ji sha'awar ya aure ta kawai domin yadda ya fahimce ta mace ce mai sauƙin kai. Washe gari kuwa ya isa gidan nasu, da yake duk iyayensu sun mutu, ita ce da mijinta ya mutu ta dawo ɗakin innarsu take zaune tana zawarci. Da yake kuma bata taɓa haihuwa ba, sauran yayyanta maza biyu su ma a zaune suke a gidan, kowanne da matarsa, ɓangaren kowa daban, dama duka su biyar ne, maza uku mata biyu.
Daga ita sai ƙanwata Hansatu da take can gidan mijinta. Ba da ɓata lokaci ba Amina ta amince masa, da yake su duka ba yara ba ne, ba a wani ja dogon lokaci ba aka ɗaura aure, aka yi wato aka yi ni amarya ta tare. Babu abin da ta je da shi gidan, domin komai akwai, an sake kyalkyale gidan tamkar a Turai. Sabuwar rayuwa aka buɗe tamkar saurayi da budurwa. Lokacin umra ya yi, su duka suka je suka sauke farali, har da Hajiya Ina, Najib da Nafisa da Rabi'atu kanwarsa. Watan su guda suka dawo. Daren da suka dawo kuwa Hajiya Inna ta ce ga garin ku nan. Lafiya kalau aka kwanta, aka tashi aka ga gawarta. Hankalinsu ya tashi kuma sun yi kuka, domin Hajiya Inna mace ce ta ƙwarai. Nan da nan aka haɗa ta aka miƙa ta makwancinta na gaskiya. Sun yi jimamin rashin ta sosai, sai dai babu yadda suka iya. Hajiya Amina ta riƙe Najib da Nafisa tamkar 'ya'yan cikinta cikin ƙauna da kulawa. Su ma yaran suna son ta, don tuni Nafisa ta girma ta yi wayo sosai, shekarunta wajen 4 kenan, yayin da Najib ya zama saurayi domin shekararsa 15, yana aji 3 a secondary school. Tuni Alhaji Ma'azzan ya saya masa mota, an koya masa ya iya sosai, da ita yake zuwa makaranta. Yana jin daɗin yadda take riƙe da 'ya'yansa cikin aminci da amana, hakan yasa ta sake samun kima a gurinsa. Abu ɗaya ne dai yake ɗan taɓa mata zuciya saboda sakar Najib da ya yi sosai, ya sangata shi da yawa, ba zai taɓa yin kuskure masa faɗa ba. Yaro kamar Najib idan ya tafi makaranta sai ya kai dare bai dawo ba, ko kuma idan ya dawo suna yin karatun Alƙur'ani mai girma na rana, da yake malami ne ko koyar da su, wato da yake malami ne ke koyar da su har gida da yamma, sai ya yi wanka sai ya fice, sai can tsakar dare yake dawowa, kuma Alhaji ko gezau. Abin na ba ta mamaki ƙwarai da gaske. Hakan yasa take masa magana, to magana ma sai daga kamar yana jan haushinta. Yaron dai take ɗan jan sa a jiki tana yi masa nasiha, amma da yake ya samu ɗaurin gindin gurin daɗi san baya ji. Dole Hajiya Amina ta sanya ido, wani ta yi magana, wani kuma sai ta yi addu'a, domin wasu mutanen za su iya zaton ita ke sakin sai ya lalace, tunda za a ce ɗan kishiya ne. Nafisa kan na tsatsiyar yarinya ce, babu ruwanta, kullum daga boko sai islamiyyar da ake koya musu na gida, kullum tana jikin hajiyarta domin sun shaƙu sosai, sun saba da juna. Habib shine ya kasance aminin Najib. Tun daga nursery suke tare har zuwa primary da secondary. A nan unguwarsu ɗaya da Najib ɗin, layi ɗaya ne a tsakaninsu. Sun yi matuƙar shakuwa kuma su duka 'yan gata ne, sai dai saɓanin Habib da yake a natse, ya sami kyakkyawar tarbiyya domin babansa a tsaye yake a kansa, ba shi da kwaramniya ko surutu irin na Najib, domin ba a daɗe ma da saya masa babur ba. Halayensa abin koyi ne, sau da yawa yana tsawatarwa Najib akan wasu abubuwan da yake yi, musamman da suke gab da yin jarabawar ƙarshe. Ya samu abokai su ma 'ya'yan hutu irinsa, sai su yi ta ɗibar 'yan mata a mota ana kashe musu kuɗi. Idan sai ya buɗe yana mu'amala sosai da mata, yaro ƙanƙani da shi. Ba wai suna aikata masha'a ba ne, a'a, soyayya dai ce irin ta shan minti. To yaro ne an sake shi, ba a binciken halin da yake ciki, yaushe yake fita, yaushe yake dawowa, komai daidai ne. Hajiya ce kullum ke wannan hakilon, amma dai haka tabbata cimma ruwa ba, domin itace tun yana ɗanye ake tankwara shi. Mutane da yawa suna tara Alhaji Ma'azan akan Najib ya kamata ya tsaya akan sai ya tsawatan masa, domin abubuwan da yake suna nema su yawa, amma sai Alhajin ya baɗawa idonsa toka, sam baya ƙaunar laifin ɗan nasa, komai Najib ya yi daidai ne, hakan yasa yake cin karensa babu babbaka. Habib ne kawai yake tsayawa yi wa Najib faɗa sosai akan abin da yake san bai dacewa. Shi ma ɗin sai dai a gabansa ya rage domin yana son Habib, amma a bayan idonsa yana ci gaba da abin da yake so. Cikin hakan ne kwatsam kanwar Hajiya Amina Hafsatu ta zo haihuwa, Allah ya amshi ranta ita da abin da ke cikin nata. Hankalin Hajiya Amina ya tashi, kuka ta ringa yi kamar me, domin Hafsatun ita kaɗai ce ‘yar uwarta mace. Sun shiga damuwa sosai da rashinta. Kwana 7 ana karɓar gaisuwa sannan suka dawo. To a ranar To a ranar kwana 7 ne aka raba 'ya'yan nata. Hajiya Amina ce dai a cikinsu take cikin daula, domin tana auren mai hali sosai. 'Ya'yan dama duka biyu ne, babban Ismail sa'an Najib ne, sai Shukura, ita kam ta girmi Nafisa da wajen shekara 3. To can dangin mijin Hafsatun sai suka karɓi namijin, ita kuma Hajiya Amina ta karɓi Shukura. Tun daga sannan zaman ta ya koma gidan, aka canza mata makaranta da Nafisa take yi, kullum ana kai su a mota a dawo da su. Cikin lokaci kankani Shukura ta goge, ta yi kyau sosai, domin dama kyakkyawa ce ajin ƙarshe, sai hutun da ya ratsa ta ba ta neman komai ta rasa. Daɗi ya riƙe ta tamkar mahaifi, sai sun kuma haɗa kansu da Nafisan sosai. A lokacin shekarun Shukura wajen 10, yayin da Nafisa ke da 7, Najib kuwa na da wajen 19, gab suke da zana jarabawar fita. Cikin shekaru 2 da kasancewar Shukura a gidan, a lokacin ta fara zama budurwa, Najib kuma na shirye-shiryen tafiya Ingila don yin karatunsa a can. Duk yadda Hajiya Amina ta so hana tafiyar, abin bai yiwu ba. Ta san muddin Najib ya tafi ƙasar da ba tasa ba, to fa sai yadda ta yiwu. Ta nusar da alhajin, amma ya bris, a ƙarshe ma ya rufe ta da faɗa, wai tana yi wa ɗan nasa baƙin ciki ne, ca yake kuɗin ubansa ne, dole ne ya je duk ƙasar da yake so a duniya ya karatunsa. To ganin hakan sai ta sanya ido tana dai bin sa da addu'a alheri. Bata dai taɓa zargin sa da wani mugun abu ba, tunda dai bata taɓa gani yayi ba, amma dai ta san irin wannan mugun gatan na lalata yaro. To tunda Shukura ta zo gidan, Najib ya ji ta kwanta masa sosai a ransa, domin irin macen da yake muradin samu ce ya aura. Da yake kuma an yi sa'a Shukura ta saki jiki da shi, sai suka saba, suka yi wata irin shakuwa sosai. Ba dai bata lokaci ba Najib ya bayyana wa Shukura abin da ke ransa, ko da ma ita ma yana burge ta, duk da cewa da yarinya ce, ba ta yi wani ja da yawa ba ta amince masa, suka fara gudanar da soyayyarsu. Lokacin da zancen ya fito kowa ya munna, ita kanta Hajiya Amina za ta so a ce Najib ɗin ya yi aure, tunda ya nuna yana ra'ayi, ko don gudun gurɓacewar tarbiyya. Duka sun yi na'am, hatta Daɗi sai da ya haɗa su a falonsa ya tambayi kowa, ya tabbatar suna son junansu, sannan ya ce to ya amince, amma sai Najib ɗin fa ya dawo daga Ingila bayan ya gama karatunsa na shekara 5. A sannan ita ma ɗin ta kammala nata. Kowa ya amince da hakan. Cikin ɗan lokaci soyayya su ta yi nisa, har kowannensu na ganin idan ba ɗan uwansa ya aura ba to ba su da kwanciyar hankali. Cikin hakan ne tafiyar Najib ta zo kusa. Sun damu ƙwarai akan rabuwar da za su yi. Sa'an Najib ɗaya da ya kasance shi da Habib ne tafiyar, domin dama dadinsa ya nema musu gurbin karatu a ƙasar ta Ingila, sai dai ba makarantar su ɗaya ba, amma dai ƙasar ɗaya ne. Har airport suka yi musu rakiya, suka tashi suna ɗagawa juna hannu. Shukura da Nafisa har da kukansu, Daɗi kansa idan ya jajir, baya son ɗan nasa ya nisa da shi, to amma ba zai iya ɓata wa ɗan nasa rai ba, tunda ya nuna yana so, dole ya amince ya tafi. Ita dai kam Hajiya Amina addu'o'i take bin sa da ita, addu'a take bin sa da ita kan Allah ya shirya mata Najib, domin jinsa take tamkar ɗan cikinta, musamman yanzu da yake shirin auren 'yar ƙanwarta. Tana fatan Allah ya sa ya tsaye da zuciyarsa yi abin da ya kai shi, kada biyo wa shedanun abokai su kai shi su baro. Munna ta ɗaya da ya kasance da Habib, tana da yaƙinin Habib yana da kyakkyawan halaye, ko yana da kyawawan halaye, zai rinka kwaɓar Najib ɗin. To, rayuwa ta yi musu daɗi a Ingila, sun daɗa wayewa da gogewa, musamman Najib da ya kasance kyakkyawa ajin farko, dogo ne mai jiki kaɗan, fari tas da dara-daren ido da dogon hanci tamkar dai bature, hatta gashin kansa abin kallo ne. Ga kuma hutu da ya sake haɗuwa da shi, ga dressing wato kwalliya, shi ya sanya 'yan mata da yawa ke kawo hari gurinsa. A lokacin shekarunsa 27, ya aji wani kyakkyawan saje a kyakkyawar doguwar fuskarsa, kowace shiga Najib ya yi kyau take masa. Tuni ya saba da abokai da dama, mota ce ya saya ta alfarma, duk inda za shi da ita yake fita. Tuni idon Najib suka buɗe, abokai suka tare a gurinsa, ɗan alhaji, kuma kyawawan 'yan mata daga baƙaƙen fata na namu na Najeriya zuwa jajayen fata suka ringa roshin a kansa. Duk dare sai sun fita club, a kai dare sosai ana shan kiɗa da wasa da 'yan mata, sai ta kai wata rama a can suke kwana.
Sannu sannu sai ga Najib ya gwanance wajen mu'amala da mata, zina abin da bai taɓa yi ba a ƙasarsu ta haihuwa, a yi fa sai ya saki jiki gaba ɗaya rayuwarsa, domin da can gani yake ƙauyanci yake, yanzu ne yake jin daɗin rayuwarsa. Sai ga shi giya mata zamto ita ce ruwan shansa, ya mayar da ita kamar me. Wata rana da sassafe Habib ya kawo wa Najib ziyara makarantarsu, kasancewar sun daɗe ba su haɗu ba, shi Habib karatu ya yi masa wuya, suna shirin jarabawa, shi ya sa ya ɗauke hankalin, wato shi ya ɗauke hankalinsa tsawon lokaci, wato sai a yanzu da suka kammala ya samu natsuwa, shi da ya kawo wa Najib ɗin ziyara. A lokacin Najib na cikin ɗakinsa shi da yarinyar Rabina da yake matuƙar so, shi ɗaniyar yarinya ce ta ƙarshe, kuma kyakkyawar gaske da ta ƙware wajen iya sarrafa namiji sosai. Ta mato akan Najib domin ya yi mata sosai, balle fa da suke ma'amala. Shi ma Najib ɗin Rabina ta shiga ransa matuƙa, ya zamto kusan kullum a tare suke kwana, sai dai idan ya gano wata a ɓoye zai kama otal su je can da yarinyar. To ita ma haka Rabinan a sace tana sauraron samarin da suke harkar su. Suna kwance suna baccin gajiya bisa tamfasaitan gadonsu na alfarma, domin su duka sai wajen 2 dare suka dawo gida daga club, kuma sun yi shagiya sun yi tatil, aka zo kuma aka aikata masha'a. Shi ya kai su har wajen 11 ba su tashi ba. Tuna har kuku ya kammala haɗa musu kari abin da za su karya ya ajiye a kan tebur. Suwan Habib ne ya katse musu baccin nasu da suka jiyo ana kwankwasa ƙofa. Rabina ce ta yi saurin tashi tana tsaki tana ce, waye wannan zai tashe mu da sanyin safiyan nan? Da harshen Turanci take maganar. Najib ya yi sauri yana goge ido domin har lokacin abu yake saboda bai gama sabawa da giya ba. Ita ko Rabina a yi tuna abin ya zame mata jiki. Aka sake danna ƙararrawar da ke nuni da an yi baƙo. Rabina ta saki tsaki gami da miƙewa tana cewa, bara na leƙa da gani. Sai bi ta da kallo ido a lumshe bai ce komai ba. Ta sauko daga gadon ta fice tana sanye da wata riga iya cibiyarta mai hannun shimi, sai wani miniskirt ya cinyata, kanta ko babu ɗan kwali. Tana buɗe ƙofar suka yi ido biyu da Habib. Sai zaro ido waje yana mata wani irin duba kafin ya ce, ina cewa nan ne gidan Najib Mu'azzam Bello? Ta gyaɗa masa kai gami da cewa ƙwarai nan ne, me ya faru? Sai sake cika da mamaki ƙwarai, sai ce, to ki ce masa yayi bako. Sai ta jiwa tana cewa, shigo daga falon bari na kirawo shi. Jikinsa gaba ɗaya rawa yake, ya rufe idonsa ya buɗe ya sake rufewa yana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake shirin gani? Me Najib ya zama? Cikin wani mugun sayin jiki ya nemi gefen doguwar kujera ya zauna, kansa na juyawa. Ya sake zara ido waje cike da kaduwa yayin da ya ido biyu da kwalbar giyar da aka rage a bisa dining table da ke tsakiyar falon. Yi saurin dafe kansa da ke sara masa. Lokacin kuma Najib da Rabina suka fito, tana kwakwame da shi tana masa wani salo, shi ma bai damu da kowaye a gurin ba, idonsa a rufe yake domin duk gazatonsa ɗaya daga cikin turawan abokansa ne. Ɗago kan da zai yi idonsa ya ɗoru akan na Habib. Ya hanzarin tura Rabina yana zara ido waje gami da kallon jikinsa da Rabina, sai kuma jikinsa gaba ɗaya wani irin sanyi. Bai taɓa tsammanin ganin Habib cikin wannan lokacin ba. Sai kasa ƙarasawa ya yi dai tsaye. Shi ma Habib ɗin bai ce masa ƙala ba, illa dai idanuwa da ya zuba masa cikin wani irin yanayi. Can dai Najibu ya ta maza da yake ɗan duniya ne ya wayance yana cewa, ah, ya dai brother, da yake haka suke cewa junansu wani lokacin. Kai ne haka da sassafen nan, to san da zuwa. Dala ba ni minti 2 mana. Kafin ya jira amsa sa sai ya juwa da sauri ya koma cikin ɗaki, yayin da Rabina ta juya ita ma ta bi shi. To ganin duk yadda ya diriri ce da hanzari ya ture ta yana cewa, ki natsu Rabina, wannan ɗan uwana ne Habib, san ban so ya riske ni cikin wannan yanayin ba. Rabina ta ɓata rai tana cewa, menene abin damuwa? Ca nake shi ma cikakken namiji ne? Za ka raba shi da irin hakan ne?
Shi baka san me yake ciki ba? Ha ba nawan, kada ka bani kunya mana, ina ganin ka wayayye. Ya ɗan natse da kalamanta, sai ya sauya kaya zuwa riga da wando, sannan ya fito ya sami Habib inda ya bashi a zaune ya rabka uban tagumi da duk hannayensa biyu. Ya saki dariya yana cewa, "Shiru ɗan uwana, kwana biyu gaba ɗaya kai baka nema na." Habib dai bin sa yake da kallo. Najib ya sake cewa, "Ko karatu ne ya ɓoye ka?" Ya ga dai bai amsa ba, sai ya natsu yana kallon sa ya ce, "Wai lafiya ɗan uwa kai shiru?" Habib ya sauƙi wata nauyi ajiyar zuciya yana duban Najib ɗin ya ce, "Najib, Najib." Ya maimaita har sau uku, ransa a matuƙar ɓaci. "Yaushe ka lalace haka Najib? Yaushe ka zama riƙaƙƙen ɗan iska ban sani ba? Dama abin da aka turo ka kai kenan. Gaba ɗaya ka sauya yanayin mu'amalar ka, ka mai da kan gaba ɗaya ka sauya yanayin mu'amalar ka, ka mai da kanka mazinaci, mashayi." Sai girgiza kai idansa jajir, ya ci gaba da cewa, "Ka bani kunya Najib, ka cuci kanka, ka kuma cuce mu, mu ma baka yi wa rayuwa, ka cuce mu, mu ma baka yi wa rayuwarka adalci ba. Wani irin ruɗu ne ya ruɗe ka ka jefa kanka cikin mummunan halaka, ka gurɓata tarbiyyarka ta addini? Eh, kana da tsoron Allah kuwa a ranka Najib?" Sai ya dafe kansa yana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikin Najib kan ya gama yin sanyi kalau, ya kasa cewa komai. Zuwa can Habibu ya sake ɗaguwa, muryarsa a sanyi yake cewa, "Najib, me yasa ka jefa kanka cikin wannan hali? Saboda ganin kana ɗan gata ana yi maka yadda kake so, shin jin daɗi hauka ne? Najib, ka kuwa sai irin ɗimbin zunubin da kake ɗaukar wa kanka? Idan har ka san cewa ba za ka iya haƙuri ba, me hana ka faɗa idan ya so a ɗaura maka aure da Shukura ku taho tare? Za ka zo kana aikata masha saboda ganin kawai ba a ƙasa ka kake ba, babu mai takura maka, babu mai sanin halin da kake ciki. Eh, to ka sani, idan ka ɓoye wa ɗan adam abin da kake yi, ba za ka ɓoye mahaliccinka ba, masanin sirrin kowa da ya baka rai da lafiya da tarin dukiya, amma duk baka gode wa ni'imar da ya maka ba, sai da ka butulce masa ta hanyar ƙin bin umarninsa kake saba masa. Najib," ya ja sunan nasu cikin daga sauti, "ina mai kiranka da babban murya, don Allah ka taimaki kanka, ka rufa kanka asiri, ka tubarwa Allah, ka bar abin da kake, ka tsaye da zuciyarka, ka yi abin da ya kawo ka, mu gama mu koma ƙasan mu lafiya ƙalau. Kada ka biye wa ruɗin abokai da shaiɗanun mata irin ku, dama kyawawa sai sun yi da gaske suke tsallake irin wannan siraɗin. Wallahi Najib, baka fi ni zalama ko zaƙuwa ba, to amma ni ina sanya tsoron Allah a lamurana, ina tuno shi a kowane yanayi da tunanin mutuwa da makomata. Ko da yaushe burina na kyautata lahirata, ko kaɗan daular da nake ciki ba ta ruɗata, balle har ta kai ni ga zaƙewa duniya gidan banza. Lahira ita ke da tabbas, kuma ka sani mutuwa na kan kowa, babu kuma mai tabbacin cewa ga lokacin da za ya mutu. Shin me za ka ci wa Ubangijinka idan ka je ka same shi cikin wannan mummunan hali da kake ciki?" Ya sake sassauta murya yana cewa, "Ɗan uwana, ka taimake mu, ka taimaki kanka, ka daina abin da kake yi don Allah. Hankalina ya yi masifa tashi da halin da na zo na riske ka." Sai shiru yana duban Najib ɗin da nazarin yadda ya ɗauke zancen nasa. Ya ji ko bai ji ba, masu bar mu kwana.